من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. In ba manta ba, makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 197. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 198. Wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Kuma wannan shine darasinmu na 69 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
Al-Imam Ragib al-Asbahani ya ce kanatil arabu tatahasha min at-tijarati fil Hajj. Larabawa sun kasance suna kyamatar a ce su yi aiki, su yi sana'a a lokacin aikin haji. Ma'ana idan mutum yana kasuwanci kuma zai tafi aikin haji, sai dai ya rufe kasuwarsa. In yana wata sana'a to ba zai yi ba, ko da sana'ar za ta yi ana yin aikin haji ana yin ta. Su suna ganin kamar bai dace ba a haɗa ibadar aikin haji da kuma neman duniya. Hatta innahum kana yatajannabuna al-mabaya'a, har sun kasance suna nisantar cinikayya idza dakhala al-asharu, idan goman farko na watan Zulhajji ya shigo. Wa hatta sammau man tawalla matjaran fil hajji addaju duna al-hajj, har sai da ta kai suna gaya wa wanda yake kasuwanci ko sana'a a lokacin aikin haji wani suna a madadin na Alhaji, a madadin su ce da shi alhaj. Kaga alhaj mai aikin haji kenan. To idan kana aikin haji kuma kana wata sana'a ko kana kasuwanci ko ka siyo wani abu, to madadin su ce da kai alhaj sai su ce addaj. Addaj ba wata kalma ce mai ma'ana ba, kawai dai shagube ne, abin nufi wanda bai yi cikakken aikin haji ba. Kamar mu ne a Hausa wani lokaci za mu ce bai je aikin haji ba, hajijiya yayi. An gane ko? To da haka Larabawa sun kasance akan haka. Fa abaha Allahu zalik, to sai Allah madaukakin sarki ya halatta yin aikin haji, ya rushe wannan tunani da kuma wannan zato da suke na cewa bai halatta ba ai aikin haji kuma a hada da kasuwanci. Al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadisi kai tsaye daga Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya rawaito da sanadi har izuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Ibn Abbas ya ce kanat ukazu wa majannatu, da ukazu da majannatu sun kasance, wa zulmajazi da zulmajaz, aswaqal jahiliyati, manya-manyan kasuwanni ne a lokacin jahiliya gabanin bayyanan musulunci. Fata'assamu an yattajiru fil mawasimi, to sai Larabawa suke ganin kamar laifi ne a ce ana kasuwanci lokacin aikin haji. To da haka idan lokacin aikin haji ya zo, duk sai su rufe waɗannan kasuwannin, babu siye babu siyarwa, dan suna ganin ma in mutum yana yin hakan kamar ya aikata sako ga Allah. Wannan fa a tunani ne nasu kawai da suka gada iyaye da kakanni, ba aya ba hadisi.
Kuma kaga in a zahiri ne ai sai ka ce tunani ne mai kyau ko? Amma ba haka ba ne ba. Abu in dai ba Allah ne ya shar'anta shi ba, kowaye ya ce maka ayi dan ganin kansa, to ganin kansa ba zai gamsar ba. Duk yadda mutane za su kalli abu kallo mai kyau a tunaninsu, in dai ba aya ba hadisi da sunan addini, to wannan hangen nasu bai dace ba. To shine Imam al-Bukhari, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce fa nazalat laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ubangiji ya ce babu laifi a gare ku. Kalmar laysa alaikum junahun, abin nufi la ithma wala haraja alaikum, ku daina jin damuwa kuma babu laifi in kun yi, ba ku saba wa Allah ba. Me an tabtagu fadlan min rabbikum? Shine ku nemi falala daga wajen Ubangijinku. Ay tatlubu fadlan rizqan min rabbikum, shine ku nemi falala, wanda kalmar falala tana nufin arziki, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, bit tijarati, ta hanyar kasuwanci, fil hajji, a lokacin aikin hajji. Wa huwa min fawaidihi, kai daman ma shi kansa aikin hajjin ai yana daga cikin fa'idojin a kasuwanci, yana daga cikin fa'idojin aikin haji. Zaka tafi daga Afirka, wani zai taho daga Turai, wani zai taho daga Asia. To ai yana daga cikin amfanin ka taho da kaya irin na garinku, ka kai can ka siyar, ka samu kuɗi, kuma in zaka dawo ka siyo ka kawo. Wannan yana daga cikin amfanin aikin haji. Aikin haji, kamar yadda dukkanin sauran ibadoji ne, ana yin su ne don amfanin duniya da kuma lahira. Da haka addinin Musulunci addini ne wanda yake tafiya da ido biyu: yana kallon duniya ya za a gyara ta, kuma yana kallon lahira ya za a alkinta ta. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. An gane ko? Shi yasa ma al-Imam Jamaluddin al-Qasimi a cikin tafsirinsa yake cewa asali ma idan ka kalli maganar aikin haji, wato koda a ce wannan sababin bai zo ba, in za ka yi wa ayoyin aikin haji fahimta ta tsanaki, za ka fahimci cewa a cikinsu akwai maganar kasuwanci. Ma'ana ko da babu wannan ayar ta laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, wanda ita kai tsaye tana magana ne akan me? Halaccin kasuwanci tare da me? Aikin haji. To ko babu wannan ayar, da zaka bibi waɗansu ayoyin da suke magana akan aikin haji, zaka gano lalle aikin haji a iya kasuwanci a cikin sa. Yace aya cikin Suratul Hajj, Allah ya ce wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, sai ya ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ya ce da Annabi Ibrahim wa azzim fin nasi bil hajji, kai wa mutane shela na aikin haji cewa ku taho. Ya tuka rijalan, za su amsa maka, za su taho akan kafafuwansu. Mana wanda bai da abin hawa zai taho ko da a kafa ne. Wa ala kulli damirin, wani kuma zai zo akan abin hawa. Ya atina min kulli fajjin amik, za su zo daga dukkan wani zurfin lungu ko surƙuƙiya mai nisan gaske. Wani ya taho daga ƙarshen yamma, wani ya taho daga ƙarshen arewa, wani ya taho daga ƙarshen kudu, duk a zo a haɗa a ƙarshen gabas. Sai Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum, dan su halarci wani amfani nasu. To amfani nasu, kasuwanci cuta ce ko amfani ce? Balli yana daga cikin amfani na gaba-gaba. Da aka suka ce wannan aya kadai ta isa ta nuna maka cewa lalle aikin haji ba laifi ba ne in an hada shi da wata sana'a ko in an hada shi da kasuwanci. Domin kasuwancin yana cikin manafi alahum, amfani na su masu zuwa aikin haji. To haka nan Allah subhanahu wataala ya ce an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala daga Ubangijinku. To mecece falala? Suka ce falalar kasuwanci ce. Mu duba ayoyi da yawa waɗanda suke magana sukan ambaci kasuwanci da falala. Ubangiji ya ce alima an sayakunu minkum marada wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min, to me fadlillahi a nan? Suka ce kasuwanci ake nufi. Idan liman zai ja mutane sallah yayi musu saisa saise, alima saboda Allah ya san annami an sayakunu minkum marada, cikin mamu za a iya samun marasa lafiya. To kaga mara lafiya bai kamata kai doguwar sallah da shi ba, kai saisa saisa ka sallame shi. Wa akharuna, da kuma wasu daban da za a iya samu a cikin mamun, Yadribuna fil ardi, suna tafiya a ban ƙasa, yabtaguna min fadlillah, 'yan kasuwa ne. Wani yanzu daga Nijar Damagaram ne, Maraɗi ne, a daga Katsina ne, ya taho kasuwanci Kano. Yana Allah Allah ya gama sai da abin da zai siya, ya siya abin da zai siya, zai koma garinsu. Ya zo giftawa ta bakin hanya sai ya ga ana sallah magriba, sai ya ce tsaya mi sallah. Yanzu wannan ya dace kai masa doguwar sallah? Bai dace ba. Wani kila ya je tasha ma har ya kama waje a mota, ya ji ana kiran sallar, saboda imani ya ce a ɗan jira kafin mota ta gama lodi, ya taho ya bi sallah. Wannan ya dace kai masa doguwar sallah? To kalmar yabtaguna min fadlillah a can ita ce daidai da a nan an tabtagu fadlan min rabbikum. Fadlullahi a can kasuwanci ne, fadlan min rabbikum a nan ma kasuwanci ne. To haka a cikin suratul Juma'a Ubangiji ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Anan ana nufin kasuwanci. Wa idza qudiyatis salatu, in an gama sallar Juma'a, fantashiru fil ardi, ku watsa a ban kasa, wabtagu min fadlillah, ku nemi falala Allah, ma'ana ku nemi arziki. In ƴan kasuwa ne su koma su buɗe shagunan su, in masu sana'ar hannu ne su koma su ci gaba da sana'ar su. An gane ko? To da dai kasuwanci ana iya yin sa tare da ibada, musamman ta aikin haji. Shi addinin Musulunci bai zo don ya mai da mutane baya ta fuskar duniyarsu ba, a ya zo ne don ya saita musu duniyarsu da lahirarsu. Da mutane kafin zuwan addini duniyar kawai suka sani, ita kadai suke nema, idan su a rufe a makance. To sai addini ya zo ba dan ya hana su neman duniyarsu ba, amma dan ya nuna musu cewa ku haɗa da lahira wajen neman duniya sai ku ci riba biyu. Addinin Musulunci bai ce ba ka bar lahirarka dan duniyarka, bai ce ba ka bar duniyarka dan lahirarka. Amma abin da addinin Musulunci yake hanni shine ka fi fifita duniya akan me? Lahira. To wannan kuma gidadanci ne, domin ka saki reshe ne ka kama ganye. Ita lahira ita ce mai dahir, duniyar ganganci na ɗan wani lokaci ce, amma lahira ita ce tabbas. Shi yasa Allah ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Da haka addinin Musulunci ya kwadaitar akan mu nemi duniyar mu, ya kwadaitar akan mu yi sana'o'i a lokaci guda kuma kan mu shagaltu da kasuwanci, kan mu shagaltu da siyasar mu, kan mu shagaltu da sana'o'in mu, mu manta da addini. In muka yi haka mun yi asara, in muka yi haka mun tabe ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Mun fassara a baya ko? Me ake nufi da jefa kai cikin halaka? Jefa kai cikin halaka shine hidimtawa duniya da barin addini. Kamar yadda sahabbai suka fassara, suka ce wannan ayar dan mu ta sauka, mu mutanen Madina. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da addinin Musulunci yana bako, sai muka tattara hidindimunmu na rayuwa, sai muka sassauta, muka fi zuwa majalisar Annabi da raka shi jihadi da kaza da kaza sama da kasuwanci. Sakamakon haka da yawan kwastomominmu sun gudu, sakamakon haka da yawa gonakinmu sun salwanta, sakamakon haka sana'o'inmu sun yi baya. Suka ce to daga baya sai muka yi shawara, bayan addinin Musulunci ya ɗaukaka, mutane sun shiga Musulunci, Musulunci ya kai ko ina da ina, yanzu ya fi ƙarfin barazana, sai muka ce to ina ma dai mu ɗan rage. Inda muna zuwa majalisar manzo Allah sau 5 a sati, mu je kasuwa sau 2, to yanzu mu fi zuwa kasuwa sama da majalisar Annabi, mu je kasuwa sau 5, mu zo makaranta sau 2. Inda muna kaza, mu rage mu koma kaza. To sai aya ta sauka, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Da ka jefa kai ne zuwa ga halaka, ka fifita duniya akan lahira, amma ka tafi da su tare. Shine wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Yazo cikin asar daga Abdullahi dan Amru dan As, mawqufan wa marfu'an: i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Kai hidima wajen gina duniyarka kamar ba za ka mutu ba. Idan aka ganka kana kasuwanci, Baka san komai ba, kawai sai kasuwanci. Idan kuma an ganka kana sallah, kamar wanda mala'ikan mutuwa yake jira ku tafi. To haka ake so. Lokacin abu a yi shi ta wani mahaukaci. In ana tsakiyar sanyi, sai ya ɗauko ruwan sanyi ya rinka wanka da shi akan titi. In ana tsakiyar zafi, sai ya haɗo wuta a garwashin a kasko, sai ya zo kuma yana jin ɗumi. Aka ce, "Wane ya haka?" Ya ce, "Lokacin abu a yi shi." To kaga wannan karatun da mahaukaci yake da shi, da yawan masu hankali yau ba su da shi. Sai ka ɗauka cewa addinin Musulunci a wajen Hausawa yana nufin koma baya da lusaranci da sakarci. Me yasa nace a wajen Hausawa? Saboda mu kaɗai ne zaka samu da irin wannan ɗabi'ar. Duk ƙasar da kaje zaka samu musulmin ƙasar ana gogawa da su, in ba su zama lamba ɗaya ba, to ba sa zama na biyu. Su ne injiniyoyi, su ne scientists, su ne kaza, su ne kaza, su ne manyan 'yan kasuwa, su ne kaza, su ne kaza. Amma a wajen Bahaushe, abin da ya ɗauki addini mutuwar zuciya, abin da ya ɗauki addini bara, abin da ya ɗauki addini tumasanci, lusaranci. Abin da ya kamata ya bi haƙi sai ce Allah ya isa. To me ma duniyar? Yanzu akwai wani abu da muke yi, kai ka ɗauka imani ne, ba imani ba ne, lusaranci ne. Mutum zai zo a tsautsayi ya kashe maka ɗan uwa, miloniyan mai kuɗi ne, sai a ce to me, kaddara ce, ya mutu kawai shikenan, rai baya wuce kwanansa, ba za ka ɗan matsu wani abu ka karɓa ba? Saboda tsabar lusaranci. Kai har ma ya zama da wani zai ce shi fa a bashi wani abu, sai a ce neman kuɗin ɗan uwansa yake. To daman ba zai nema ba? Allah ne ya ce ya nema, ya ce a bashi. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ menene? Fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Bai kamata mumini ya kashe dan uwansa mumini ba, ba zai ma yiwu ba, sai fa bisa kuskure. To wanda ya kashe dan uwansa mumini bisa kuskure, fadiyatun musallamatun, to ya jinki diya ya miƙa ta ga ƴan uwan mamaci. Diyan nan ita ce raƙumi 100, wajen miliyan 50 yanzu zuwa 60. Amma za ka samu ko naira 60 bai karɓa ba. Masu ɗan ƙoƙarin ma su ne 'yan sanda, su ne za su riƙe motar kwana biyu su ɗan karɓa abin da suka karɓa. Amma su dangin mamaci ko oho, wani irin lusaranci ne. Kuma wai ɗauka muke fa wannan imani ne, ba imani ba ne. Manzo Allah ya karɓi diyya, ya biya diyya. Sahabbai sun ba da diyya, sun karɓi diyya. To haka nan idan abubuwa na neman ‘yanci suka taso mana, dama an san mu ba jarumai ba ne, ba mu san kanmu ba, ba mu san ‘yancinmu ba. Bahaushe ne a shiga kotu, kawai a ɗaga ƙarar wata 2, in ya zo sau ɗaya ka sake ɗaga ta wata 3, ba zai dawo ba. Zai ba da haƙuri, ko zai gudu. Amma sauran ƙabilun Najeriya ba haka suke ba. In musulunci ne fa, ba mu fi Bayarabe musulunci ba fa. Abin da nake nufi ba mu fi shi musulunci ba, Yarbawa musulmansu fa sun fi Kiristocinsu yawa. Yadda ka san Hausawa musulmansu sun fi me maguzawansu yawa, to haka Bayarabe. Kuma musulunci ya daɗe a wajen Yarbawa, amma dan Allah Yarbawa haka suke da mu? Ɗabi'an mu ɗaya da tasu? To kaga wanda muke zaune ƙasa ɗaya ma kenan. To ballantana ka je wajen Turawa, ba za ka taɓa ganin lusaranci a tare da su ba. To me yasa muke ɗaukar addini kamar matsayin lusaranci? A cikinmu ne za ka samu mutum 100, 10 ne suke da abin yi, tara duk ba su da abin yi, ‘yan Allah ya ba ku mu samu ne. Na wani abu da nake gani a social media, ya ce in ba a ƙasar Hausa ba, a ina ne za a yi biki a kashe miliyan 2 kuma a kai amaryar gidan haya? In ba a ƙasar Hausa ba, a ina ne mai gadi yake da ‘ya'ya 12, amma mai gidan da ake wa gadin ‘ya'yansa biyu? Wa ya kamata a yi wa gadi? Wannan ita ce fa ɗabi'ar mu. To wannan matsalar galibi ta faru ne asali tare da dukkan girmamawa ga malaman da suka karantar da mu addini a baya. Su suka yi ta koya mana irin waɗannan abubuwan. Daga wajensu aka koya, tsakani da Allah. Kuma har yanzu ana so a ƙwaci mutane daga hannun irin waɗannan malaman, ba za su bari a ƙwaci mutane daga hannunsu ba. Za ka samu malami Ya zauna baya sana'a, kawai yana jiran Allah ya baku mu samu. Idan malami ya tafi kasuwa aka gan shi a kasuwa, "Malam, ku ne a kasuwa? Me ya kawo malam kasuwa?" Duk sai su sare maka gwiwa, sai su mai da kai gida. Kai kuma sai ka ɗauka, eh, da gaske ne, ai bai kamata malam ya zo kasuwa ba. To sun gama da kai. Kai kuma mutum ne kamar su, kana so ka sa riga mai kyau yadda suke sawa, kana so ka ci abinci mai daɗi yadda suke ci, kana da 'ya'ya, kana da iyali. To kuma yanzu sun ce ba za ka je kasuwa ba, sama za ta yi maka ruwan kuɗi ne? Sama za ta yi maka ruwan kuɗi ba. To yaya kenan? To daga nan ne fa sai a ta ƙirƙiro bukukuwa. Shi yasa malamai a ƙasar Hausa za ka ga bukukuwansu sun fi karantarwarsu yawa. Da yawansu ma ba sa son sa karatu, ba dan ba za su iya karantarwa ba, dan kada karatu ya biyo ta maganar babu bikin su soke, kuma bikin hanyar samun kuɗin shiga su ce. Yanzu ka isa ka zo ka ce musu su daina maulidi? Duk faɗan da za ka yi da su ba sai inda ƙarfin su ya ƙare ba. Hanyar samun kuɗin shiga ce. Inda ana na annabi sau ɗaya ne a shekara yayi kaɗan, sai shekara za ku tara mas? Dole yanzu ya ƙirƙiro na shehuwa ne, kan a gama na shehuwa ne, kan a gama na shehuwa ne, kuɗin shiga su ta shigowa. Saboda baya sana'a, kuma ku kuka hana shi sana'ar, ku kuka nuna masa tsoron Allah ne ma kai yayi sana'a. Allah ya ji kan ɗan masanin Kano, an ce yana yawan faɗa wannan maganar. Ai tsoron Allah ka a ƙasar Hausa iya shan wahalarka. Gwargwadon yadda rigarka ta fashe ta baya, kafarka ta yi faso, zaka yaga zanin gado, wuyanka ya bushe, to ka fi kowa tsoron Allah. Shi a ƙasa Hausa mai tsoron Allah baya sa riga mai kyau, baya cin mai kyau. Ubangiji fa ya gaya mana annabawa su suka fi kowa tsoron Allah. Amma Allah ya ce wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Ba wani annabin da bai da sana'a, annabawa suna cin mai kyau, suna neman kuɗi. Annabawa ba su ɗora haraji akan mutane don yi musu wa'azi ba. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, haka duk suke faɗa. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ba mu nemi ko sisi a wajen ku ba, mu a wajen mu ku dai ku karɓi gaskiyar Allah ya biya ladan. Shi yasa mumini Yasin ya ce ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ku bi manzanni waɗanda suke da shiriya a hannu kuma ba sa roƙon ko sisin ku. Wannan ita ce da'awa ta gaskiya. Idan malami yana da sana'a zai iya faɗar gaskiya saboda baya jiran sai ka kawo ka bashi. An gane ko? Amma in yana jiran sai ka kawo ka bashi, to fa gaskiya in ta biyo ta kanka ba za ta faɗi ba. Saboda abin da yake hange idan ya faɗi wannan gaskiyar fa, to akwai matsala. Akwai matsala. To da haka da Allah mu waye mu faɗaka. Neman duniya ta hanyar halal ba laifi ba ne. Annabawa sun nemi duniya ta hanyar halal. In tsoron Allah ne ko ba a kai su ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala sau da dama yakan ce da mu idan mun gama ibada mu tafi mu sana'a. A aikin haji ba laifi ba ne ayi ana sana'a. Shi yasa zaka ga mutanen da idan za su tafi aikin haji wasu sai su tafi da shanunsu suna yin kiwo, kaga kiwo ai sana'a ce. Suna tatsa daga nonon shanun suna sha, shine guzuri, har su je har su dawo. Wani zai ɗebi kaya daga nan ya tafi ya je ya siyar, kuma daga can in an gama aikin haji ya saro a can ya kawo ƙasar sunan ma kuma ya siyar. Da haka wannan ba laifi ba ne ba. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ubangiji ya ce babu laifi a gare ku ku nema daga falalar Ubangijinku. To da haka Abdullahi dan Abu yake cewa fata'assamu an yattajiru fil mawasimi, sai suke ganin laifi ne ai kasuwanci a lokacin aikin haji. Fa nazalat, sai aya ta sauka, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba laifi ba ne gare ku dan ku nemi falala a wajen Ubangijinku, ma'ana ku yi kasuwanci kenan. Ali ibn Abi Talha ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas dangane da wannan riwaya da wannan aya. Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anar ayar la harja alaikum fi shira'i wal bai'i qabla al-ihrami wa ba'dahu, babu laifi a gare ku cikin yin siye da siyarwa, an gane ko? Qabla al-ihrami, amma kafin shiga harami, ma'ana kan ku sanya harami a jikinku ku fara aikin haji ko umara, wa ba'dahu, da kuma bayan kun tube haramin.
Da haka da aka ce ba laifi a yi siye da siyarwa, ba ana nufin kana sanye da haramin aikin haji ko umara kuma kana kasuwanci ba, wannan ake nufi ba. A'a, kafin ka sa haramin ka iya yi, sannan bayan ka tuɓe haramin ka iya ci gaba da yi. Sai cewa haka za ruwi rawal Aufi an Ibn Abbas, haka Aufi ya rawaito daga Ibn Abbas. Imam Waki ya rawaito da sanadi har zuwa Ada dan Abi Rabah daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, annahu kana yaqra'u, Ibn Abbas ya kasance yana karanta ayar karatu irin na tafsiri, laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fi mawasimil Hajj. Babu laifi a gare ku ku nemi falalar ubangijin ku, ma'ana ku siye da siyarwa ko sana'a ko kasuwanci a lokutan aikin hajji, matuƙar ba kuna sanye da harami ba. To haka nan Abdurrazzaq sahibu Ma'mar ya rawaito daga Ibn Uyayna daga Ubaidullah ibn Abi Yazid ya ce sami'tu ibn Zubair yaqulu, na ji Abdullahi dan Zubair yana cewa, shi ma yana karanta ayar karatu irin na tafsiri, qira'a tafsiriya, laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fi mawasimil Hajj, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake karantawa. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ce bayan ya kawo hadisi da sanadi har zuwa Abi Umayya wa Umaima, Abi Umaima ya ce sami'tu Ibn Umar, na ji Abdullahi dan Umar, wasu ila anir rajuli yahujju wa ma'ahu tijara. An tambayi Abdullahi dan Umar game da mutumin da yake aikin haji kuma ya zo da wani kayan kasuwanci, irin abin da zaka ga wani lokuta mutanen mu suna yi, zaka tafi aikin haji ka tafi da goro, ko zaka tafi aikin haji ka tafi da magi, zaka tafi aikin haji ka tafi da doya. Duk alhazai suna haka. Inda matsalar take, mu ba ma bin abin ne formally, ba ma yin sa formally, ma'ana ta hanyar da ta dace. In ka san zaka tafi da goronka, je ka a auna maka kilo da komai mana. Amma sai ka zo ka farke ƙarƙashin jaka, sama kaya ƙasa goro, anguli da kan zabo. To a ƙa'ida kayan kasuwanci ba a yi masa ɗaukar kayan sawa. Shi kayan kasuwanci normally a kowace ƙasa auna shi ake yi, domin shi akwai haraji, sai an karɓi haraji, kai ma samu za ka yi. To mutanenmu ba sa wannan. Wannan shine dalilin da yasa Saudi Arabia suke ƙwace goro, ba wai dan haramun ba ne. Abin da suke cewa shine tunda kayan kasuwanci ne, siyarwa kuke yi, to ku auno shi a kawo, in ya shigo ƙasa a auna a fitarwa da gwamnati harajinta, ku tafi ku sayi da kayan ku. Amma mutanenmu saboda tsabar son arha ba za su yi haka ba. Duk da na taɓa tattaunawa da wani alhaji, nace to me yasa ba za ku yi haka ba? Yace a malam, sun ce wai mu auno goro, in ka auno goro a kwantena kafin ya iso ya riɓe, kayan gwari ne shi baya daɗewa, da aka tafi da gidanka ake. To wani lokaci sai kaga mutanenmu sun kasa ganewa. Larabawa su ne mana ture zabo kwashe kwai, sai su zo su ƙwace goron a wajenka. Misali idan suka ga ka zo da ƙwarya 10, sai su ƙwace 8 su bar maka 2. To kuma 8 ɗin su ma fa suka ƙwace, suna fita siyarwa za su yi, a gaban ka ma suke siyarwa. Wasu biyun ma da suka rage maka in ka fita kuma za su zo su ce to kawo musu ya kuma. To shi yasa abin yake rikitar da mutane. To ba dole sai gora ba, akwai abubuwa da yawa da zaka iya yi na kasuwanci wanda ya halatta kuma wanda ba za ka cuta ba. To amma mu kiyaye kuma yin duk abin da ba daidai ba, wanda ko da za mu samu kuɗi amma ya saba wa doka ko ta Allah ko ta ƙasa da ƙasa, to wannan sai jefa mu cikin bala'i. Irin safarar ƙwayoyi da wasu zaka ga suna yi, an kama wane ya shiga da ƙwaya, wane ya shiga da man bleaching, wane ya shiga da kaza. Ko hukumar Saudiya bata kama ka da wannan ba, Allah ba zai ƙyale ka ba. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wal masjid al Haram alladhi ja'alnahu lin-nas sawa'an al-akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Ubangiji madaukakin sarki ya ce duk waɗanda suke kafircewa Allah, to sannan kuma suke hana mutane zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma, wanda muka sanya babu bambanci game da shi ɗan gari da baƙo, to Allah ya ce duk wanda ya yi nufin mummunan aiki a wannan gari sai mun ɗanɗana masa kuɗa. Ma'ana idan ka je da niyyar laifi ma, ba wai da aikata laifin ba Makka, to Allah ba zai bakka ba. Da haka ko ƙasar Saudiya ta kama ka ko kar ta kama ka, in dai ka shiga da kayan laifi a matsayinka na musulmi, to ka sani fa baka sha ba, Allah ba zai ƙyale ka ba.
Domin Makka ita ce kaɗai garin da Allah ya sanya mata wannan dokar. Niyyar laifi kaɗai a cikin ta laifi ce, ba sai an aikata laifin ba. Duk wani gari da ka sani a duniya, in ka shige shi da niyyar laifi, in baka yi laifin ba, baka da zunubi a wajen Allah. Ka tafi Makka, ka tafi America dan kai yankan aljihu, kana shiga kuma sai ka zama mutumin ƙwarai ka tuba. Ka tafi Libya dan ka je kai yankan aljihu, kana shiga kuma sai ka tuba. To duk Allah ba zai kama ka ba. Amma ka je Saudi Arabia da niyyar yankan aljihu, to ko baka yi ba laifi ne. Saboda me? Saboda gari ne mai daraja, mai alfarma, wanda Allah yake so a tsare alfarmarsa. Saboda duk wanda ka gani a wannan garin baƙon Allah ne. To shi ko baƙon Allah abin a tsare shi ne, abin a mutunta shi ne, abin a girmama shi ne. To da haka dai an tambayi Abdullahi dan Umar an anir rajuli yahujju wa ma'ahu tijara, game da mutumin da yake aikin haji kuma ya taho da kayan kasuwanci. Fa qara Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya karanta wannan aya, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ibn Kasir ya ce wa hadha mawqufun, wannan asar din mawqufi ne akan Abdullahi dan Abbas, wa huwa qawiyyun jiddan, kuma yana da ƙarfi ƙwarai ta fuskar sanadi. Yace wa qad ruwiya marfu'an, kuma an rawaito shi marfu'i. Imam Ahmad cikin Musnad ya fitar da sanadi, to sai dai sanadin yana da rauni. A cikin sanadin akwai Abu Umama Taimi, wanda malamai suka ce majhuli ne, wa huwa ila al-jahalati aqrab. To da haka Ubangiji ya ce laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, an tabtagu fadlan min rabbikum, dan kun nemi falala daga wajen Ubangiji. Shine malai ya ce bit tijarati, ta hanyar yin kasuwanci, fil hajji, a wajen lokacin aikin haji. Wa huwa min fawaid hadha al hajji, kuma ma yin hakan yana daga cikin amfanin da ake samu a aikin haji. Limasalihikum ad-dunyawiyya, saboda amfaninku na duniya. To shine Allah ya ce fa idza afadtum min arafatin, idan kuka taho daga Arafa, ba'da alwuquf biha, bayan an gama tsayuwa a Arfa, fadhkurullaha, to ku ci gaba da ambatan Allah, ba'da almabiti bi Muzdalifa, bayan kun kwana a Muzdalifa, bitalbiyati, zikirin Allah nayin labbaik Allahumma labbaik, wat tahlili, da kuma yawan la ilaha illallah, wat takbiri, da kuma kabarbari, wat du'a, da addu'a. Shine zaka ji ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, da sauransu. To da haka Allah ya ce in kuka sauko daga filin Arfa, kuka zo kuka kwana a Muzdalifa, to ku ci gaba da yin talbiya. Inda al-mash'aril harami, a wajen mash'arul haram. Malai ce huwa jabalun, wani dutse ne, fi akhiril Muzdalifati, a ƙarshen gabar Muzdalifa, dab da inda za a shiga Mina. To a wannan wajen ake tsayawa in an kwana a Muzdalifa bayan sallar asuba, ai ta yin zikiri a wajen har gari yayi haske kafin rana ta hudo. To daga nan kuma sai a gangara a shiga Mina, a tsinci tsakon kwani guda bakwai, kuma a tafi yin jifa. Malai ce yuqalu lahu, ana ce da shi wannan dutsen Qazhu, Qazhu. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam waqafa bihi, ya tsaya a daidai inda wannan dutsen na Qazhu yake, yadhkurullaha, yana ta ambatan Allah da talbiya da la ilaha illallah da takbiri, wa yaɗu, yana kuma addu'a, hatta asfara jiddan, har sai da gari ya washe ƙwarai da gaske, amma bai kai ga rana ta fito ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To a nan da Allah madaukin sarki ce fa idza afattum min arafatin, in kuka fito daga filin Arfa, malamai suka ce tsayuwar Arfa dai rukuni ce daga cikin rukunan aikin haji. An gane ko? Rukuni ce daga cikin rukunan aikin haji, domin manzo Allah ya ce alhajju Arafa. Arfa ƙashin baya ne na aikin haji. Duk wanda bai samu tsayuwar Arfa ba, to bai da aikin haji na wannan shekara, sai dai kuma ya tara a gaba. Kalmar Arafat da aya ta ambata, fa idza afattum min arafatin, jam'i ne na arafatu, arafatu, amma sai aka kawo shi da jam'i Arafat, sannan kuma aka yi masa sarfu, ma'ana aka yi masa tanwini, aka ce arafatin a madadin Fa idza afattum min arafata ko min arafati biduni tanwin, sai aka yi tanwini, sarfu kenan. To shine Ibnu Kasir ce inna ma surifa arafatin, an yi wa arafatin sarfu, shine tanwini, faduwar wasali, wa in kana alaman, tare da cewa alam ne, ala muannasin, na muannas, li'annahu fil asli jam'un, saboda shi a asali jam'i ne, ita Arafat din ta zama jam'i, amma mufrad ne asalinsa. Sai ce ka muslimatin, da haka tunda an masa jam'i ya zama kaman muslimatin wa mu'minatin, to shi yasa aka yi masa hukunci irin na muslimatin mu'minatin din, ma'ana aka yi masa sarfu, shine tanwini, faduwar wasali. Yace summiya bihi buq'atun muayyana. Me ake nufi da Arafa? Wani waje ne sananne, faru'iya fihi al-aslu, dan haka an kula da asali wajen yi masa li'irabi, fasurifa, sai aka yi masa tanwini, aka yi masa sarfu. Iktarahu Ibn Jarir, kuma Ibn Jarir at-Tabari ya zaɓi wannan magana. Fa idza afattum min arafatin, da tanwini. Sannan Ibn Kasir ya ce wa arafatu mawdi'u mawqifi fil hajji, shi Arfa din waje ne na tsayuwa a aikin haji. Sai ce wa hiya umdatu af'alil hajji, kuma ginshiki ne cikin ayyukan haji. An rawaito, Imam Ahmad ya rawaito da ashabu sunan da sanadi ingantacce daga Sufyan ath-Thauri, daga Bukair ibn Ata, daga Abdurrahman ibn Ya'mur ad-Diyali, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu al-hajju arafatun. Manzo Allah ya ce lalle ginshikin aikin haji shine tsayuwa Arfa. Annabi ya faɗi haka har sau uku. Faman adaraka arafata, duk wanda ya riski tsayuwar Arfa qabla an yatlu al-fajr, kafin alfijir ya keto, ko da rana ta faɗi ta wunin da aka yi tsayuwar arfan, to faqad adraka, ya riski aikin haji. Ma'ana akwai mutumin da zai iya makara bai zo tsayuwar Arfa da rana ba. To rana da aka yi tsayuwar Arfa, ko da rana ta faɗi, kaga in rana ta faɗi alhazai za su bar wajen ko za su taho Muzdalifa. To kai da baka samu tsayuwar Arfa da rana ba, sai ka je wajen ka tsaya na ɗan wani lokaci, kar ka bari alfijir ya keto maka na gobe 10 ga wata. To in dai ka samu wannan kafin alfijir ka je wajen ka tsaya gwargwadon abin da ya sawwaka ka taho, to ka samu aikin haji. Tsayuwar ba dole sai an yi ta da rana ba, ko da daddare aka yi ta an riski ladan da falalar da kuma ibadar. Sannan manzo Allah ya ce wa ayyamu minan thalathatun faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. To shine Ibnu Kasir ya ce wa waqtul wuqufi, lokacin da ake tsayuwa Arfa din, min az-zawali yawma Arafa, tun daga lokacin zawali ne na ranar Arfa. Zawali shine lokacin azhar, ila tulu'il fajr Thani, har zuwa hudowa alfajr na biyu, min yawmin nahari, na ranar babbar sallah, ranar 10 ga wata kenan. لأن النبي صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع بعد أن صلى الظهر إلى أن غربت الشمس. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya tsayuwar a ranar hajjin bankwana, ya tsaya ne bayan sallah azhar har zuwa faduwar rana. Amma akwai ra'ayin Imam Ahmad da ke ganin cewa a iya tsayawar ma tun da safe ba sai zawali ba. Ma'ana a ranar tsayuwar Arfa, ranar 9 ga watan Zulhijja, tun da safe za a iya fara tsayuwar Arfa har zuwa faduwar rana, ba wai dole sai daga lokacin azhar ake farawa ba. Abdullahi dan Mubarak yana faɗa ruwaya daga Ata ya ce inna ma summiyat Arafa, abin da yasa ake kiran wajen da sunan Arafa, anna Jibril kana yuri Ibrahim almanasika. Mala'ika Jibrilu lokacin da yake nuna wa Annabi Ibrahim wajajen aikin haji, domin Annabi Ibrahim bayan ya gama gina Ka'aba, cikin addu'ar da ya ce wa arina manasikana, Allah ka nuna mana yadda za mu yi aikin hajjinmu. To sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya nuna masa. To shine mala'ika Jibril yake tafiya da Annabi Ibrahim wajajen aikin haji. In ya kawo shi nan wajen ya ce nan wajen kaza kaza za ku yi, nan wajen kuma kaza kaza za ku yi, nan wajen kuma kaza kaza za ku yi. Akai kewayen farko, sai aka sake dawowa kewaye na biyu dan a ga Ibrahim ya kiyaye. To shine idan aka zo waje sai a ce to nan kaza kaza za ka yi, sai ce arabtu, na gane. Nan kaza kaza za ka yi, sai ce arabtu, na gane. To daga nan ne aka samo sunan Arfa a wani kaulin na malamai. Da ka fa yaqulu arabtu arabtu, fa summiya Arafa, daga nan ne aka sa wajen suna Arafa.
Wannan asar ɗin, kamar yadda Ibn al-Mubarak ya faɗa, an samo riwaya daga Abdullahi ɗan Abbas da Ibn Umar da Abi Mijlaz. To sannan ya ce wa tusamma Arafat al-Mash'ar al-Halal, kuma shi filin Arfa ana kiransa da suna na biyu shine al-Mash'arul Halal. An gane ko? Ai akwai al-Mash'arul Haram, to kuma akwai al-Mash'arul Halal. To in an ce al-Mash'arul Halal, Arfa ake nufi. Shine Allah a can gaba zai ce fa idza afattum min arfatin fadhkurullaha indal mash'aril haram. To tunda an ce nan mash'arul harami ne, wancan sai suke ce da shi mash'arul halal. Wa bididdiha tatabayyanu al-ashya'u, ko kuma su ce da shi al-mash'ar al-aqsa, al-mash'ar al-aqsa. Wa ilalu, kuma akan ce da shi ilalu, duk sunan filin Arfa ne, ala wazani hilal, bisa ga wazani na hilal, fi'al kenan. Wa yuqalu lil jabal fi wasatiha, kuma akwai wani dutse a tsakiyar filin Arfa shi kuma da ake ce da shi Jabalur Rahama, wanda zaka ga sau da dama alhazai sababbin zuwa in sun je sai su ta turmutsutsun sai sun hau Jabalur Rahama ai ta hoto, musamman jahilan fararen mutanen nan, dan su zaka fi gani a wajen, su aka fi rigima da su a irin wannan wajajen. Mu ma muna da jahilai, amma gaskiya sun fi mu yawan jahilai. Abu Talib yayi waƙa da yake waƙe garin Makka. To a ciki ya ambaci waɗannan wajaje, ya ce wa bil mash'aril aqsa idza qasadu lahu ilalun ila tilka siraji ko shirajil qawabili. Da haka da ya ce al mash'aril aqsa, abin da yake nufi filin Arfa. Domin yana daga cikin sunayen wajen mash'aril haram, a mash'aril halal da mash'aril aqsa. Ruwaya ta zo cikin littafin tafsiri na al-Imam Ibn Abi Hatim da sanadi har izuwa ga Ikrima Maula ibn Abbas daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce kana ahlul jahiliyyati yaqifuna bi Arafa. Mutanen jahiliya sun kasance suna tsayuwa a filin Arfa hatta idza kanati shamsu ala ru'usil jibali, har sai rana ta zo tsakiyar sama akan duwatsu, ka annahal amaimu, kai ka ce rawunna ne ala ru'usir rijali akan kan mazaje. To in suka ga haka dafa sai su bar filin Arfa, su ba sa jira rana ta faɗi. Ma'ana kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ana yin aikin haji na jahiliya ko? To amma su a aikin hajjin su in sun yi tsayuwar Arfa ba sa jira rana ta faɗi. Wanda shi kuma ka'idar tsayuwar Arfa, in dai da rana ka yi ta, to ba za ka bar filin Arfa ba sai me? Sai rana ta faɗi. To su ba sa haka. Da haka Abdullahi dan Abu zai ce idan suka ga rana ta raba tsakiyar sama ta tsaya cik, dafa sai su bar filin Arfa. Fa akhara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daf'ata min Arafata hatta gharabat ash-shamsu. To shi kuma manzo Allah da ya zo da ya tsaya a filin Arfa bayan zawali, bai bar wajen ba har sai da rana ta gurubi, har sai da rana ta faɗi. Ya zo a cikin hadisin Jabir mai tsawo cikin Sahih Muslim, hadisin da manzo Allah ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin haji daga gare ni. To a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Jabir ya faɗa, falam yazal waqifan ya'ani bi Arafa, annabi bai gushe ba tsaye a filin Arfa hatta gharabati shamsu, har sai da rana ta faɗi, wa zahabati sufratu, har sai da jajajajen nan ma da rana take bari in ta faɗi shi ma ya kau qalilan da ɗan kaɗan, hatta ghabal qursu, kai har sai da ƙwallon wainar rana ko kaskon rana ya ɓace. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fara tafiya ya bar filin Arfa. Al-Imam Ibn Abi Hatim har ila yau ya rawaito cikin littafinsa na tafsiri da sanadi zuwa ga Sufyan dan Uyayna game da faɗin Allah fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Yace zikirin da ake nufi a nan da aka ce fadhkurullaha inda al-mash'aril harami, ya ce wa hiya salataini jami'an, shine sallar azhar da la'asar da za a yi su jami'i. To kaga wannan ya nuna maka daman yana daga cikin ma'anonin kalmar zikiri sallah. Aqimis salata li zikiri, da aka sallah ana kiranta da suna zikiri. Utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala innas salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi. Da aka sallah ana kiranta da suna zikiri. To da aka Sufyanu dan Uyayna a nan ma da Allah ya ce fa idza afattum min arafatin Fadhkurullaha indal mash'aril harami, ku ambaci Allah a daidai inda mash'arul harami yake. Sai ce sallah ake nufi, ayi sallah azhar da la'asar jami'i kamar yadda alhazai suke yi a ranar tsayuwar Arfa. Abu Ishaq as-Sabi'i ya faɗa da sanadi har izuwa ga Abdullahi dan Amru game da mash'aril harami. An gane ko? Yace sa'altu Abdullahi ibn Amr an mash'aril harami fasakata. Na tambayi Abdullahi dan Amr dan As, sahabi daga cikin sahabban Annabi, me ake nufi da mash'arul harami? Sai ja baki ya shiru, bai ce komai ba. Hatta idza habatat aidi rawahilina bil Muzdalifati, shi kuma sai da yaga kafafuwan dawakanmu na gaba sun shiga Muzdalifa. Kala, sai ce aina sa'ilu anil mash'aril harami, ina mai tambaya game da mash'arul harami? Sai ya ce gani. Sai ya ce haza mash'arul harami. To nan ake nufi da mash'arul harami. Da haka mash'arul harami ana nufin Muzdalifa. An gane ko? To kenan fadhkurullaha inda al-mash'aril harami ba sallah azhar da al'asar ake nufi ba, ana nufin magriba da isha, su ma jam'i ake, amma su kuma a Muzdalifa. Bayan an gama tsayuwar Arfa, wanda a filin Arfa daman za a yi sallar azhar da la'asar jam'i ko? To idan yamma ta yi, rana ta faɗi, ba za a yi sallar magriba a Arfa ba, sai alhazai su taho daga filin Arfa su shigo ina? Muzdalifa. In sun zo Muzdalifa kuma a nan za su yi azhar su yi la'asar, sai su kwanta su kwana a wajen, ba za su bar wajen ba kuma sai asuba. Idan sun yi sallar asuba, daga nan kuma sai su fita, sai su zauna su yi zikiri, gari yayi shaye haske. To sannan kuma daga nan sai su fita sai su shiga Mina. Duk wajaje ne, boda boda ce, in ma ba a gaya maka ba dole ne ka sani ba. Kamar yanzu ne kana tafiya akan titin Katsina Road, daga Kurna zuwa Bacirawa zuwa Rijiyar Lemo zuwa Bacirawa zuwa Multara, in ba gaya maka aka yi ba, ba za ka san ma ka fita daga wani waje ka shiga wani waje ba. To haka wajajen suke, a kusa kusa suke, sai dai kawai an yi alamomi, an sa signboard da sauransu. Kuma idan an samu ƙwararren alhajin da ya saba zuwa, shi ya sani, da haka ya san da waje kaza shine waje kaza, waje kaza shine waje kaza. Wa qala Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya faɗa, sahibu Ma'mar, ya ce akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Salim qala qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce al-mash'arul haramu al-Muzdalifatu kulluha, Muzdalifa dukanta ita ake kira da mash'arul harami. Shine da Allah ya ce fadhkurullaha indal mash'aril harami, ma'ana ku yi sallar magriba da isha a hade in kun zo mash'arul harami, ma'ana Muzdalifa kenan. Hushaym ya rawaito daga Hajjaj, daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar annahu su'ila an qawlihi, an tambayi Abdullahi dan Umar game da faɗin Allah fadhkurullaha indal mash'aril haram. Qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce huwal jabal wa ma hawlahu, mash'arul harami din wani dutse ne da duk abin da ke gefansa shi ake kira da mash'arul harami, ma'ana Muzdalifa, dutsen da ke wajen da abin da ke kewaye da shi. To haka nan a wani asar din daga Abdurrazzaq da sanadi qala ya ce ra'ahum Ibnu Umar yazdahimuna ala quzahin quzaha. Abdullahi dan Umar ya ga mutane sun zo suna cincirindo da turereniya wajen hawa dutsen Qazhu. Faqala, sai ce alama yazdahimu haula, wai turereniyar me wa'ancan suke akan me? Kullu ma hahuna mash'ar. To ai ɗin nan gabaki ɗaya wannan wajen mash'arul harami ne, baka da buƙatar sai ka je kana turereniya dan ka ga ka hau wani dutse. Ibn Kasir ya ce qultu, nace wal mashairu, abin da ake nufi da mashaa'ir, wanda daga nan ne aka samo, wanda jam'i ne na mash'ar, da aka ce indal mash'aril harami, to ai mash'ar din mufrad ne, mashaa'ir jam'i. Ibn Kasir ya ce to mashaa'ir hiyal ma'alimu zahira, duk inda kaji aya ta ce mash'ar, to ana nufin wata alama ta fili ta zahiri da ido ke iya gani, hannu ya taba. Yace wa inna ma sumiyatil Muzdalifatu al mash'ar al harama, an kira Muzdalifa ne da sunan mash'arul harami li'annaha dakhilul harami, domin ita cikin harami take. Shi kwa filin Arfa ba a cikin harami yake ba, a wajen harami yake. Sannan Ibn Kasir ya ce wa halil wuqufu biha rukunun fil hajji la yasihu illa bihi, shin kwanan Muzdalifa yana cikin rukunin hajji da ta yadda in aka yi ba shi hajji bai ba? Kama zahaba ilaihi da'ifatun min as-salafi, haka waɗansu daga cikin malamai magabata suka tafi. Wa ba'du ashabi Shafi, wasu daga cikin almajiran Imamu Shafi'i ko suna cewa Minhumul Qaffal, daga cikin su akwai Malam Qaffal, wa Ibn Khuzaima da Ibn Khuzaima, sun ce lallai baya daga cikin abubuwa na rukunnan hajji da in ba yi shi ba hajji ta ɓaci. A'a, yana cin wajibai. Akwai bambanci tsakanin wajibi da rukuni. Shi rukuni in baka yi shi ba babu aikin haji, ba wani yanka da zai gyara maka. Amma shi wajibi in baka yi shi ba akwai aikin haji, sai kai yanka, yankan sai ya gyara maka. An gane ko? To daka wasu daga cikin almajiran Imam Shafi suka ce kwanan Muzdalifa wajibi ne, ba rukuni ba ne. In baka yi shi ba yanka zaka yi, yankan zai cike maka gurbin sa. Li hadisi Urwa ibn Mudarris, saboda hadisin Urwa dan Mudarrisu. Da haka dai Ubangiji madaukakin sarki ce fa idza qadaytum, fa idza afattum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Sai Allah ya ce wadhkuruhu, lalle ku ambaci Allah, kama hadakum, irin yadda ya shiryar da ku. Wa in kuntum min qablihi, alhalin kun kasance kafin ya shiryar da ku din, lamina dhallin, kuna cikin batattun bayi waɗanda suke yin bankaura a wajen aikin haji da sunan aikin haji, suke yin aikin haji bisa ga abin da suka gada na iyaye da kakanni wanda ba a gina shi akan ilimi ba. An gane ko? Malai ce wadhkuruhu kama hadakum, da Allah ya ce ku yi zikiri kamar yadda ya shiryar da ku, ya ce lima alimi dinihi, ana nufin ya shiryar da ku zuwa ga alamomin addininsa, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, wa manasiki hajjihi, kuma ya shiryar da ku zuwa ga yadda za ku sauke ibadar ku ta aikin haji kamar yadda ya dora muku. Wal kafu, kafin ɗin nan ta kama hadakum, ya ce litta'alili, harafi ne da yake nuna illa, ai a sanadin shiryar da ku da yayi. An gane ko? Da haka kafu ta'alili ce, zikirin da za ku yi wa Allah saboda shiryar da ku da yayi ne, kaga zai zama kamar a madadin godiya kenan. To shine Ibnu Kasir ya ce kila, an ce min qabli hadha alhadi, kafin wannan shari'a, wa qabl alqur'ani, da kuma kafin saukar Qur'ani, shine wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin, ai kafin Allah ya shiryar da ku, ku batattu ne, kafin Allah ya sauka muku da Qur'ani, ku batattu ne, wa qabla ar-rasuli, kafin Allah ya aiko muku manzo, ku batattu ne. Wal kullu mutaqaribun, duk wannan ma'ana kusa take da juna, wa mutalazimun, kuma ɗamfara take da juna, wa sahihun, kuma haka ne. Ba yadda za a yi mutane su zama shiryayyu alhalin ba akan addinin musulunci suke ba. Shiriya kaɗai a cikin musulunci take. Ba yadda za a yi mutane su zama shiryayyu kuma ba tare da suna bin Qur'ani ba. Ko kai musulmi ne, in baka bin Qur'ani ba shiryayye ba ne kai. Ba yadda za a yi ko kana bin Qur'ani ka zama shiryayye in baka bin manzon Allah. Da haka waɗannan abubuwan guda uku, in dai shiriya kake so, dole sai da su. Na farko ka zama musulmi, na biyu ka yi riko da Qur'ani, na uku ka bi fassarar manzon Allah ta Qur'ani. To wannan shine kadai shiriya. Wa in kuntum min qablihi lamina dhalli. Sai Allah ya ce ne thumma afidu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Ubangiji ya ce thumma, sannan, afidu, ku taho, ya Quraishu, ya ku Quraishawa. Wannan umarnin da Quraishawa ake su kadai kamar yadda za mu ji. Sannan kalmar thumma, Ibnu Kasir ya ce thumma hahuna li adafi khabarin ala khabarin wa tartibihi alaihi. Thumma a nan dan jera labari ne akan labari da kuma tsara su su tafi daidai da daidai. Ma'ana sai da abu na farko ya faru sannan na biyu ya faru, sai da Allah ya faɗi maganar farko sannan ya faɗi wannan ta biyun, a jere suke a Qur'anance. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-harami wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Ita ce ayar da ta fara sauka kafin da haka min babi adafi khabarin ala khabar wa tartibi khabarin ala khabar. Da haka Ibn Kasir ya ce ka annahu ta'ala, kamar ka ce Allah mai girma da buwaya, amara alwaqifa bi Arafati, yana umartar mai tsayuwa Arfa ne an ya dafa ila Muzdalifa, ya taho zuwa Muzdalifa bayan ya gama tsayuwar Arfa, liyadhkura Allah inda al-mash'ar al-harami,